Da wannan muke cewa duk 'yan ƙasar nan ku dawo ku mayar da, ko ba ku yi imani da Allah ba, to ku dawo ku mayar da kishin ƙasarku cikin zuciyarku. Abin da ya sa ya kamata mu yi wannan maganar saboda abubuwa uku da suke fuskantar mu a yanzu. Na farko, ku tuna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fito ta nuna cewa wajen mutum miliyan 80 da na fuskantar bala'in yunwa a ƙasar nan. Wannan yanzu kowa ya yadda za a iya shiga yunwa a ƙasar nan, ko akwai wanda bai yadda ba? In baka yadda da mu ba, lokacin da muka fara cewa ga ta nan ta taho, shekara nawa baya muka fara magana, muka ce ga shinkafa nan ta fita a guje, a tare ta kar a shiga bala'i. Ka je ka nemo wannan abin nan karatun, ka je ka nemo shi, ka duba wani date aka yi wannan hudubar. Tana ɗaya daga cikin hudubobin farko-farko da suka sa aka fara hararata a Apo, saboda na ƙalubalanci gwamnati, na ce shinkafa na gudu, za ta jefa mu a cikin bala'i, a tashi a yi wani abu. To yanzu fa kun yadda bala'i ne ko ba ku yadda ba? Idan ba ku yadda da mu ba, iyayen gidanku Majalisar Ɗinkin Duniya su suka faɗa, yanzu ku ce ba ku yadda ba mana in kun isa. Ina mun yadda da shirye-shiryen da gwamnati ta yi na cewa a cire haraji akan menene, a yi kaza da kaza, a koyar da noma, a yi kaza. Mun gode, kun yi ƙoƙari, amma bai isa ba, bai isa ba. Na farko, dole a tabbatar ya kai ga talakan tukun. Na biyu, maganan cewa an cire menene haraji a jikin alkama da wane ne bai isa ba. Ya kamata a ce duk kayan abinci, kowane nau'i na abinci, emergency ne, state of emergency ya kamata a sa akan maganar abinci a ƙasar nan. Sannan kuma abu na biyu shine ga abin fa yana nema ya jawo zanga-zanga. To an dawo ana ta tattaunawa a Najeriya, malamai sun ce dole a wa shugaba biyayya, zanga-zanga haramun ne, a'a ba haramun ba ne, a'a kaza da kaza. To ni yanzu ba maganan wannan nake so in yi ba. Abin da nake so shine dole ne mu kalli zanga-zangan nan da cewa a ina ake so a yi ta. A Amerika ne za a yi zanga-zanga, ko a Saudi Arabiya, ko kuwa a masallaci, ko a coci? A ina za a yi ta? A Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ji ba. Haka ne ko? To sai mu dawo mu duba dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya, zanga-zanga halal ne ko haram? Sai mu dawo mu duba dokokin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya, domin Bola Ahmad Tinubu, His Excellency Bola Ahmad Tinubu, ya hau mulkin Najeriya ne a ƙarƙashin dokokin me Najeriya. An zaɓe shi ne a ƙarƙashin tsare-tsaren me demokuraɗiyya. To su za mu duba. Baya shugabantar Najeriya da addini, ba ruwan shi. In ya shiga ofis, wallahi bai isa ya kawo maganar addini ba. Ko da kun manna masa Muslim Muslim, to shi fa shugaba ne da aka zaɓe shi akan ƙa'idodin Najeriya, akan ƙa'idodin dimokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba? To wa'annan za mu duba. Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce, zanga-zanga a ƙa'idar demokuraɗiyya halal ce. Abu na uku, sai mu duba hukuncin da ECOWAS ta yi akan zanga-zangar EndSARS. To daga nan sai mu fito wa da su kuma gwamnati matsaya. Masu zanga-zanga, doka ta yadda ku yi zanga-zanga, amma akwai sharuɗa aiko A demokuraɗiyya babu ƙone-ƙone a zanga-zanga, a dokokin ƙasa babu tashin hankali a zanga-zanga. Hukuncin da kotun ECOWAS ta yi sai ya zama na cewa a nan za mu ɗauki matashiya. An ce waɗanda aka 'yan sanda suka ci zarafinsu a wannan lokaci, a gwamnati ta ba su diyya. To shikenan, yanzu sai mu gano cewa su kuma gwamnati, to su ma su tsaya a bisa ƙa'idodin demokuraɗiyya da dokokin ƙasa wajen sa ido a zanga-zangar. Wannan shine adalcin da za a wa Najeriya. Masu zanga-zanga 'yancin su ne su yi zanga-zanga, ƙasa ce ta ba su 'yanci, dokar ƙasa ce ta ba su 'yanci, sannan demokuraɗiyya ce ta ba su 'yanci. To ita su kuma mutanen gwamnati, to su kuma su sani dokokin ƙasa da dokokin demokuraɗiyya su kuma sun ba su aikin da za su yi idan 'yan ƙasa za su yi zanga-zanga, shine a ba wa 'yan zanga-zangan nan kariya su yi ta cikin lumana, kar a basu su shiga haƙƙin wani. Sannan idan suna so kar a yi zanga-zangar, akwai lokaci su kira masu shirya zanga-zangan nan su zauna da su a yi sulhu. Me kuke so? Ga yanda za a yi. To mun yadda za mu muku kaza banda kaza. A tattauna a tsare zanga-zangar. Amma fa ko da an alalce a yi zanga-zanga, mu ba ma ciki. Mu adalcinmu kenan, mu ba ma ciki, ba ma zuwa zanga-zanga, kuma ba ma kiran kowa ya yi zanga-zanga. Inda za a bi ta tamu, sai a yi haƙuri a biyo ta wata hanyar domin kada zanga-zangar ta kai ga wani abu. Wannan ita ce matsayarmu. In baka ji daɗi ba, ka yi haƙuri. Ba mu san abin da kake so ba balle mu faɗa. Mu abin da muke gani shine gaskiya, shine adalci, shine taimakon ƙasa, shi muke faɗa. Allah ya sa mun dace. To da haka la hijrata ba'da al-fathi, babu ƙaura bayan an yi fathu Makka. Wato manzon Allah bayan ya dawo ya karɓi Makka, to ba dama kuma wani yanzu ya bar Makka ya yi hijira ya tafi wani gari. A'a, ba a barin Makka. Yanzu ta zama darul Islami. Ta zama me? Darul Islami. Me kenan da Hausa? Garin musulunci. To a hangen musulunci, wato garuruwa ba su wuce uku ba. Gari yana iya zama darul Islami, shine garin da musulunci ne yake jagoranci a kansa. Ana da amir wanda ya yadda shi musulmi ne kuma yana gudanar da mulki akan musulmai a bisa sharuɗan musulunci. Su kuma wayanda suke gari sun yadda su musulmai ne, suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci. To ya zama darul Islami. Ban sani ba ko ina da ina za ka yanko a duniya yanzu ka ce nan darul Islami ne. To sai kuma darul harbi, garin da waɗanda ba musulmai ba ne amma kuma akwai yaƙi tsakaninsu da musulmai. Akwai kuma darul sulhi, garin da yake akwai sulhu tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, babu yaƙi, an yadda a zauna lafiya. To yanzu Najeriya ban san wacce ka ɗauke ta ba. Na'am, idan ka ɗauke ta darul harbi, to sai ka fita daga cikinta tuku, don ba ka yaƙan gidanka. Ina fata ana fahimta. In kwa ka ɗauke ta darul sulhi, to shikenan, sulhun da kakanninmu suka ƙulla na cewa a zauna da mu da waɗanda ba mu ba lafiya, kar wani ya zagi kowa, lakum dinukum waliya din, to sai ka zauna akan ka'idar wannan sulhu, ba cin mutunci, kar mu ci mutuncinsu, kada su ci mutuncinmu. Wannan akan wannan sulhun su Sardauna da Tafawa Balewa suka yadda Da sauran shugabanni suka yadda da Nnamdi Azikiwe da Obafemi Awolowo, suka yadda suka sa hannu a zauna a yi Najeriya guda ɗaya. Chief Obafemi Awolowo musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Dr. Nnamdi Azikiwe musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Tare suka haɗo suka zo suka karɓo ƙasa mai suna Najeriya, ko ba tare ba ne? Tare. Don haka Najeriya daru sulhi ce, gari ne na sulhu, ana zaune lafiya, an yadda da musulmi da waɗanda ba musulmai ba, a yi sulhu a zauna lafiya, kuma musulunci bai ƙi wannan ba. Ina fata ana fahimta. Don lokacin akwai malamai waɗanda suka fi mu imani, amma suka yadda a yi haka. Ba mu yanzu malaman shiga gidan gwamnati ba, malaman a baku kujeran Maka ku ki faɗan gaskiya, malaman a baku mota ku yi shiru, malaman a baku kuɗi ku yi kamfen, ba mu ba. To da mu ne yanzu za mu ce ba za mu zauna lafiya da waɗannan mutane ba? Wallahi akwai wani bidiyo da na gani, kunya na ji, kunya. Wani wanda ba musulmi ba, ana ce masa Muhammadu, in kana shiga social media za ka gan shi, wani mai cewa "Assalamu alaikum wa rahmatul masihi, ya ku yan uwa masihawa," sannan ya fara wa'azin shi. Kirista ne, da Hausa yake yi. Ya sa wani matashi da ya buɗe da ashar, ya lafta musu ashar, ya ce, "In ba mu ce muku arna ba, me za mu ce muku?" Sai da aka gama na tsaya ina kallo in ji shi kuma wani irin ashar ɗin zai yi. Abin baƙin ciki, wallahi. Ya buɗe da ayar Alƙur'ani, ya karanta ayoyin Alƙur'ani, ya rufe, ya ce, "To kuma Allah ya ma albarka." Wannan ba abun kunya ba ne? Musulmi ya zagi wanda ba musulmi ba, shi kuma ya ce masa Allah ya maka albarka. Wannan ba abun kunya ba ne? Wallahi malamai, ku dawo ku koyar da zaman lafiya. In ba haka ba, za mu ji kunya a ƙasar nan. Allah ya sa mu dace. Sai ce walakin jihadun waniyatun, sai dai abin da aka yadda da shi, babu hijira daga Makka, amma kwai gwagwarmaya. Ha? Me na fassara da gwagwarmaya? Jihadun. Karka yadda ka fassara shi da yaƙi ko kashe-kashe. Ina akwai ayoyi da suka nuna akwai ƙital, akwai yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, amma a bayanin garuruwa da na maka a baya ya nuna maka inda ake ƙital shine darul harbi, garin da yake akwai yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Shi kuma ba kai ne za ka declaring, ba kai ne za ka bayyana cewa daga yanzu ƙauye kaza ya zama darul harbi, ka zama ɗan Boko Haram. Ina fata ana fahimta. Yanzu kamar Najeriya, idan ana so a ce za a yi yaƙin musulunci, to sai wanda yake da iya ɗaga tutar musulunci, wanda ya isa ya ɗaga tutar musulunci, kuma ya zama yi masa biyayya a dokokin musulunci dole ne, in ba a masa biyayya ba an yi laifi, to sai shi ne zai ce, "To yanzu mun yadda cewa za a fita yaƙi, a yaƙi gari kaza." To a Najeriya kuma ba mu da mutum ɗaya wanda ya cika dukkan sharuɗan ya zama jagoran musulmin da zai kira jihadi. Wanda ya kusa cika sharuɗan amma ba su cika duka ba, don haka ana iya bin shi a bisa larura, shine sarkin musulmai, sarkin musulmi mai alfarma, sarkin musulmi. To kwanaki kun ga yadda aka zo aka yi ta maganan shi ma za a bugo shi ko? Amma za ka ce, "Ai to malam, baka ce komai ba, aka yi ta rigimar sarkin Kano, aka yi ta rigimar sarkin musulmi, baka ce komai ba." Abin da ya sa, saboda ba shi ne a gabana ba, ba maganar sarauta ce a gabana ba. Wallahi a bar mu mu rayu ko ba sarauta ya fi mana sauƙi.
Tunda dai muka kasa yin magana akan kashe-kashen da ake mana, to ai ba mu da magana kuma dan an ci an hana mu sarauta. Duk da cewa ba ma goyon bayan waɗanda suke ƙoƙarin rusa duk wani mai daraja a arewa. Duk wani mai daraja in ka lura a arewa, to kwanan nan an ɗebo ruwan dafa shi, saura kawai a kunna wutar da za a dafa ruwan. Duk mai daraja a arewa, duk wani wanda zai wayar muku da kai, duk wanda zai iya yin wani abu a siyasa, duk wanda yake da wata daraja, duk wanda yake da wata alfarma, sai an keta in kuka yi wasa. Saboda haka muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Da haka kenan kaga a Najeriya duk wanda ya ɗauki makami da sunan musulunci ba jihadi yake yi ba, domin a ƙarƙashin waye zai yi jihadin? Waye shugaban shi? Ba dama ka ɗaga wani don ya iya fassarar Alkur'ani ka ce shine shugaban ka zai yaƙi a kafa musulunci. A shi musulunci ba a kafa shi ta wannan hanyar. Ko annabi da ya tashi, wahayi ne ya mai da shi shugaba. To kai kuma baka da wahayin, fassara ce da kai, kuna saɓani kuma da fassarar malam wane. Sannan dukkanku a ƙarƙashin doka kuna ƙarƙashin, in dai za a yi maganar musulunci, kuna ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi. Shi ne yake sanar da cewa an ga watan azumi, shi yake cewa ga lokacin babbar sallah. Saboda haka shi ne dai, ko da ba shi da girma cikakke, bai da ƙarfi cikakke, to yana a ƙarƙashin dokar ƙasa, shine shugabanmu. To waniyatun, sai kuma niyya. In ba jihadin, ai kana da niyya, niyya mai kyau. Kuma jihadi ba kashe mutane ba ne, a'a, sai wanda yake darul harbi. Darul harbi kuma abin da yake jawo a declaring darul harbi, sai waɗanda ba musulmi ba sun saba wa ƙa'idar lakum dinukum waliyadin, ku yi addinin ku in yi nawa, kowa ya yi nashi. Idan suka ce ba su yadda ba, ba za su bari mu yi addininmu ba, kuma suka ce in muka ce za mu yi addinin sai sun ɗau makami, to wannan shine matakin declaring ɗin inda suke zama wurin yaƙi. Amma sai idan babu mai shiga tsakani a tsakaninmu da su. Kaga a Najeriya akwai mai shiga tsakani tsakaninmu da shi. Menene shiga tsakani zai shiga tsakani? Shine dokokin da muka yadda da su, constitution ɗin ƙasa, sai ya bayyana waye mai gaskiya, waye mara gaskiya, kuma ga hukuncin da za a wa mara gaskiya.